أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Da masu neman ƙarin bayani, muna magana har kullum ana tuntuɓar mu ne daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Ku yi haƙuri ku taimake mu akan wannan lokaci. Mu ma muna da wasu ayyukan banda naku. To ya kamata a riƙa mana uzuri. Lokutan da muka ba da, idan Allah ya sa kan nemi waya baka samu ba, sai ka aje sako, za a ce ka kira. Abin ne yana da yawa. Dole ne yau in baka samu ba, gobe za ka samu, jibi za ka samu. Allah shi datar da mu. Yau Juma'a kuma tana ɗaya daga cikin ranaku waɗanda muke tattauna al'amuran yau da kullum wanda ya shafi wannan shiri namu na Wasulhu Khair. Alhamdulillah, alhamdulillah, muna ma Allah godiya kuma mu muna muku godiya, musamman ku masu kallonmu da sauraronmu, yadda kuke taya mu da addu'o'i kuma kuke ba da shawarwari, wanda shawarwarin nan mukan ɗauke su kuma mu amfani da su kuma mu ga amfanin wannan shawarwari da kuke bayarwa. Ba nan ya tsaya ba, da Allah muna nan muna ta cigiya, ko mace ko namiji ko likita ko shugaba ko ɗan kasuwa, duk akan wani al'amari da ka shahara a kai wanda Allah ya maka ta goma shi ya ma gaba da katar da hikimomi na yadda za ka ba al'ummar annabi wata gudunmuwa wadda za a ƙaru da kai, wanda dama rayuwa so ake zamanto musulunci yana takama da kai. Ka yi ƙoƙari ka assasa wata sunna, ka fito da wasu al'amura wanda za ka sa al'umma a kai, wanda duk lokacin da aka tsaga kabari aka sa ka ka kwanta, ladan wannan al'ummomi zai riƙa zuwa wajenta. Shine ribar wannan duniya, shine sadakatu jariya da ake magana. Kai ƙoƙari ka gudanar da kyawawan ayyuka, ki ƙoƙari ki gudanar da kyawawan ayyuka wanda gobe za ki ci ribar su. Ban san adadin wannan magana da nake faɗa ba, in ce abincin da ka ci duk daɗin shi najasa ne, suturar da ka sa dukkanta tsumma ce, amma abincin da ka ciyar shine abincinka a lahira. Suturar da ka suturtar da wani ita ce suturarka a lahira. Ba kowa yake gane wannan ba sai wanda ya riga ya bar duniya. Wanda ya bar duniya kuma ba zai ba ku labarin halin da yake ciki ba, na daɗi ko rashin daɗi. To wannan ƙalubale ne ga dukkanin al'umma wanda suke ji na nesa da na kusa. Ku taimaka ma bayan Allah suna neman taimako. Ku taimaka ma bayan Allah suna neman tallafi. Wasu abinci suke so su ci, wasu jari suke so su samu na 5,000 ma, wanda za su riƙa makala-makala suna cin abinci suna ciyar da iyalinsu. Ku taimaka ma makwabtanku. Duk wanda ya zo yana neman taimako, idan kuna da shi ku yi ƙoƙari ku yi. Wannan shine mukharimul akhlaq, wannan shine kyawawan ɗabi'u wanda muka rasa sai muka tsinci kanmu akan inda muke yanzu. Wajibinmu ne mu duba, mu ƙara buɗe idonmu, mu san me za mu aje ma lahiranmu kuma me za mu yi a wannan duniyar domin gobe. Wannan shine asalin musabbabin buɗe Tilawa TV. Mun sha gaya muku, Tilawa TV ba ta buƙatar sai ka zo wajenta, sai ka kawo kaza. Duk inda kake, na yi imani akwai wanda suke buƙata. Cikin dare, ƙarshen dare, tsakiyar dare kake da tunanin kai za ka iya yin wannan alherin, ka je ka yi. A bayyane za ka yi don ka ƙarfafa ma wasu gwiwa, duk ya halatta. Abin da ake so shine dai kyakkyawan niyya. Allah yana amfani da niyyar ka ne, bai amfani da ganin idon wani, bai amfani da surutun wani, bai amfani da zunɗan wani, bai amfani da yaficen wani. A'a, shi Allah zuciyarka dan wa ka bayar shine zai maka hukunci a kai. Wani abin da muke ta magana a kai kenan, ku taimaka ma bayan Allah, bayan Allah suna neman taimako. Abu na gaba shine abin da ya shafi a zamantakewa Na auratayya da ke tsakanin jinsinmu da ba jinsinmu ba, da ƙabilanmu da wadda ba ƙabilanmu ba, tunda dai tana cikin ɗan adam. Kai ɗan adam ne, duk abin da ya shafi ɗan adam ya shafi ka. Shi yasa na baku wani misali da daɗewa, na ce kai ne sunanka Sunday ko sunanka Joy ko sunanka waye, wanda yake bin wani addini wanda ba na musulunci ba, amma ɗan adam ne kai. Ko kuma kai ga sunanka nan amma ba ma ka da addinin kwata-kwata, amma ɗan adam ne. Hanci aka yi maka, hanci aka yi mun, ido gare ka, ido garen, sunanka ɗan adam, sunana ɗan adam. Na ce muku idan ka zo wucewa, kai mabiyin addinin Kirista, sai ka zo ka samu mota ta yi kuli-kulin rikiya, ta tuntsira, mutane suna neman help, help me, ku taimake mu, za mu kama da wuta, ku taimake mu. Idan ka zo za ka wuce ka ga motar nan, Kirista ne kai, ba ka leƙawa ka ga ina Joy, ina Ngozi, ka fitar da ita. A'a, a lokacin kawai wani ilhama za a yi maka kawai na ɗan adam ne, ɗan uwanka yana cikin wani hali, kawai ka cece shi. Wannan shine ɗan adam. Idan sunanka Kabiru, idan sunanka Shu'aibu, idan sunanka Akarami, idan sunanka wane ne, ka zo za ka wuce sai ka ga mota ta yi kulikulin rikiya, ta faɗi, ga mutane suna neman taimako. Idan ka zo ka leƙa, ba ka jira ka ga ina Shu'aibu, ba ka jira ka ga ina Kabiru, ba ka jira ka ga ina Halima. A'a, in Ngozi ka gani, wace ce ka gani, kai dai za ka ceci rai ne. Wannan ɗabi'a ɗan adam ne. Kun san abin da nake faɗa kuma za ku yarda da ni akan haka. Idan ruwa ya zo zai ambaliya ya ci garinku ko ya ci unguwarku, ba kwa buƙatar wai sai musulmi, ba kwa buƙatar sai ɗan izala, ba kwa buƙatar sai ɗan ɗarika, ba kwa buƙatar sai ɗan shi'a. A mutanen anguwar suke haɗuwa, ko ma wace irin kabila ce, ko wani irin aƙida ne, a yi maza maza a zuba ƙasa a buhuna a tara wannan unguwa saboda kan ruwa ya zo ya ci wannan unguwa. Wannan shine ɗan adamtaka, shine ɗan adamtaka, shine ɗan adamtaka. So wannan abun da muke magana a kai kenan. Baka cewa wai wancan wani al'ada ne ko wancan wata kabila ne ko wannan wani addini ne. Abin da ake so kawai shine ɗan adam, zan taimaki ɗan adam. To mu zama masu taimakon ɗan adam a duk inda muka tsinci kanmu. Wannan shine zai ci gaba da mu. Sannan abu na gaba, abin da muka ɗora kanmu a kai shine abin da ya shafi kyautata alaƙa da zamantakewa na auratayya wanda ake ta yi. Ka taimaki matarka da shawarwari, ka taimaki matarka da abin da kake da shi. Duk abin da kake gogoriyo kake so ka samu a duniya, idan iyalinka suna cikin karanci, suna cikin kunci, ya zama aikin banza. Wannan dukiyar taka, wannan kuɗin taka ba su tsina maka komai ba. Duk wannan neman kuɗin da muke yi, ni dai na imani ina yi ne saboda iyalina da 'ya'yana. Da farko iyayena wanda suka kawo ni duniya. To idan ba su, zan riƙa yin wasu sadaka, riƙa cire wasu sadakoki musamman a irin wannan rana kullum ta Juma'a. Ka samu kuɗi mai tsoka, kar ka je ka sa naira 50. Kai a ranar lahira ba za ka yi tunani ba a ce naira 50 kake ba mamanka tana kabari, shi za a tattara a ce ga ladan 'ya'yanki naira 50. Za ka je ka ci ɗan gauda na naira 500, za ka je ka ci tsire na 1000, za ka sha kaza na dubu kaza, ka sai kaji ka kai gidanka a farfesu kai da matarka da 'ya'yanka. Amma abin da za ka ɗauka ka sa a akwatin masallaci ko na neman taimako wanda za a taimaka ka ce ladan a kai kabarinka, sai ka sa naira 50, ka sa naira 100, 200. Akwai kissa mai tada hankali wanda duk ziyara ce wannan ake zuwa a je a kabari, a je a ziyarci makabara, a yi musu addu'a. To akwai wani bawan Allah, in ya je shi ya ziyara sai ya ɗan kishin gida gindin bishiya sai ya bacci. To akwai wani mutum da aka binne, ya san mutumin, ya san ɗan shi. To idan ya farka, in yana bacci, sai a cikin baccin sai wannan mutumin ya taso masa ya ce, ka je ka ce ma wani, kowa ana rarraba abubuwan da 'ya'yansu suka yi musu, ni ba na ganin komai, ba sa mai addu'a, ba sa mai sadaka. Ya tafi ya ce ko yayan mafarki ne. Ya ƙara dawowa bayan wata juma'ar, ya ƙara yin wannan, yadda ya wannan mafarki sau uku. Daga kai ya kamata ya je ya samu wannan yaro ya gaya mai ga abin da babansa yake gaya masa a mafarki da yake da shi. Yaron na aka gaya masa, hankalinsa ya tashi, ya fara ma baban sadaka, sadakatin jariya, ya sai kaza ya bayar, ya ce Allah kai ladan kabarin baban shi. Wata juma'a bacin an samu tsawon lokaci, watanni, Wannan bawan Allah ya ƙara zuwa ziyara makabarta, ya ƙara kishin gida, ya yi mafarkin wannan uban ya zo ya same shi, ce in ka je gida ka ce ma wane na gode, na gode, na ga sako, na ga sako. Wannan izina ce. Ba za mu iya tura ma iyayenmu abin da nawa ka sai hularka tsakaninka da Allah, nawa ka sai agogonka, nawa ka sai shaddarka, amma iyayenka suna kwance a kabari ba za ka iya cire 500 aƙalla duk juma'a ka sa akwati ka ce wannan ka sadaukar ne ladan a kai ma iyayenka ba. Allah ya shirya da mu, Allah ya kyautata mana rayuwarmu, Allah kuma muke roƙo ya tsare mana gidajenmu, Allah kuma ya tsare mana dukiyoyinmu, ya mana albarka, ya sa mu gama da wannan duniyar lafiya. Allah muke roƙonka dan tsarkin sunayenka ka sa mu asarar wannan rayuwa tamu. Allah ka tausaya mana, Allah ka tausaya mana, ka gafarta mana. Allah mun yi maka laifi, Allah mun saba maka, Allah ka gafarta mana, kai mana afuwa. Allah idan ba kai mana afuwa kai mana gafara ba, Allah ba za mu tsira daga bala'i daga azabarka ba. Allah ka shiryar da dukkanin al'ummar musulmi duk inda suke a duniya. Masoyana na duniya, ina muku fatan alkhairi, kuma ina fatan za a yi sallar juma'a lafiya. Inda kuke son mu dan Allah, muna son ku dan Allah. Wanda kuma suka riga suka yi sallar juma'a, muna muku fatan alkhairi. Naku ne har kullum Shu'aibu Ibrahim Akare. Masara.